عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kama wannan lokaci. Bayaninmu da huɗubarmu yau ta ƙunshi haɗarin da ke cikin ƙabilanci. ‘Yan uwa masu albarka, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma kowace rai za a mata hukunci gwargwadon abin da ta aikata. Babu shakka wata cuta wacce ta dimfaro mu tuntun ana fama da ita, amma wannan lokacin ta fi tsanani. Cuta ce wacce take rarraba al'umma, wacce take yagalgala al'umma, haɗin kansu yake wargajewa, zaman lafiyansu yake yin ƙaranci, tattalin arzikinsu yake watsewa, sannan ƙarfinsu yake tafiya. Ita ce cutar ƙabilanci a cikin rayuwarmu. Allah ya wa mutanen farko wasici, ya wa mutanen ƙarshe wasici. Wannan wasicin da ya mana shine kawai za mu iya tsira daga cikin wannan cutar. Allah yana cewa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya yi wasici ga waɗanda aka baiwa littattafai a farko, Yahudu da Nasara, da kuma ku al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ku yi a hirɗinku, ku yi takatsantsan da al'amarin Ubangiji. Babu shakka musulunci ya zo ne domin ya haɗa kan al'umman duniya gaba ɗaya. Musulunci ya zo ne domin ya karya gaɓoɓin ƙabilanci na jahiliya. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ƙwaro-ƙwaro, yake cewa ya ayyuhan nasu, bai ce ya ayyuhan lazina amanu ba, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku al'umma, ya ku jama'a, ya ku mutane, ku sani Allah ya halicce ku ne ƙasa-ƙasa daban-daban daban-daban, ƙabilu daban-daban, harshe daban-daban, yanayi daban-daban, launin fata daban-daban. Haka Allah ya halicce mu, amma mu sani harshenka da ƙabilancinka da fatarka da tsayinka ko gajartanka da duk abin da ka mallaka ba shine mizanin da kafi wani ko wani ya fi ka ba. Mizanin shine taƙawa. Saboda haka babu magana akan ƙabila ta tafi ƙabilar wane, ko harshen mu ya fi harshen su wane. Mun riga mun gani, mun san cewa a zahiri ƙabilar da tafi kowace a duniya ita ce Ƙuraishawa, ita ce ƙabilar Quraysh. Amma yau ga Abu Lahab, sura ce Allah ya kawo tun daga farkon saukar da Alƙur'ani har tashin kiyama ana tsinewa Abu Lahab, kuma Allah ya masa alƙawarin wuta zai wuce, wuta zai shiga, kuma wutar zai shiga. Kullum muna karanta tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Ba Quraishe ne, daga cikin gidansu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, amma wannan bai sa shi ya zama darajar shi ta ɗaukaka ba. Ga Bilal, Bahabashe ne, baƙi ne, ɗan uwanmu ne, amma darajar shi tana fauka saba a samawat. Za mu gani cewa ga Salman al-Farisi, mutumin Farisha ne, amma ga shi inda Allah ya ɗaga darajar shi. Ga Suhaib, mutumin Rum ne, ga yadda Allah ya ɗaga darajar shi. Saboda haka karka ruɗu da ƙabilar da ka fito, ka tsaya sosai, Ka bauta wa Allah kamar yadda Allah ya bauta, komai ƙanƙantan ƙabilarka, a nan kai ne mai daraja. Komai girman ƙabilar mutum, idan bai yi abin da Allah ya ce masa ya yi ba, to wannan mutumin ya taɓe, ya lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi inkari, mafi tsananin inkari ga fiyayyun halitta, su ne almuhajirun wal ansar, da suka samu saɓani a jikinsu, a tsakaninsu, sai kowane ɓangare ya koma yana kira ya lal muhajirin, ya lal ansar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da uha fa innaha muntina, da uha fa innaha muntina, ku rabu da ita. Wannan kabilancin, wannan kiran da suke yi, kamar yanzu ne a ce ƴan ƙungiya kaza da ƴan ƙungiya kaza, dukansu Ahlus sunna ne, amma wannan na jifan wannan, wannan na jifan wannan. Me zai kawo haka? Mu tsaya kawai akan koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saɓani kuwa har duniya ta naɗe za mu ci gaba da saɓani, ba za a tsaya a dunkule gaba ɗaya a ce ba a yi saɓani ba. Ko a cikin fiƙihu sai mun yi saɓani. Muna gani almajiran wannan Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa ya yi karatu, ya riga Malik. Imam Malik ya zo ya saba ra'ayinsa, amma wannan mai jawo suna zagin juna, suna kafata juna har kaza ba. Imam Malik ya riga Imam Shafi'i, bal almajirinsa ne ma Imam Shafi'i, amma ya zo ya saba mishi a wasu matsalolin, amma wannan bai sa a yi gaba ba. In ya kira Imam Malik sai ya ce rahimahullah. Ga Imam Ahmad da ya zo shine ƙarshen su a cikin waɗannan bijiman malamai da Allah ya yarda da mazhabobinsu, amma duka sun saba juna, amma suna kafirta juna ko suna zagin juna ko suna bid'antar da juna? Ba sa haka. To yau me ya same mu, mu ba za mu yi koyi da su ba? Na'am, za ka saba min a wani ra'ayi, zan saba maka wani ra'ayi, amma wannan saɓanin ya jawo mu yi gaba tsakaninmu? Bai kamata ba, balantana har mu zo muna kira zuwa ga ƙabilanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, yana cewa da mu: laisa minna man da'a ila asabiyya, wanda duk ya kira zuwa kabilanci ba mu ba shi. Wa laysa minna man qatala ala asabiyya, duk wanda ya yaki saboda kabilanci, ana yaki ne litakuna kalimatullahi hiyal ulya, ba ta kabila ka ta zama ita ce madaukakiya ba, ba masu yaran ka ya zama shine maɗaukaki ba, kalmar Allah ita ce ake ɗagawa. Duk wanda ya yaƙi ba dan wannan ba, to ba ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Walaysa minna man mata ala asabiya, duk wanda ya mutu yana kira ga kabilanci, ba shi ba mu, ba mu ba shi. Kun ga wannan hadari ne ƙwarai. Mun sani akwai ƙungiyoyi daban-daban na duniya da suke so sai sun yamutsa Najeriya. Dole ne an kira da farko an ɗebi waɗansu mutane an kai su junubin Sudan, kudancin Sudan, a lokacin Sudan tana dunkule. Tun da daɗewa sun je sun yi ilimi na addinin musulunci. A ciki ne aka haifar mana da Maitatsinan Kano, ya zo ya raba kan al'ummanmu. In ba ku manta ba, Farfesa Daud yana nan da ran shi, ya ce yana daga cikin wanda aka tura su aka tafi da su, kuma ya ba da rahoto, ya ce har yanzu a fito da rahoton da aka yi na Maitatsine ba za a iya fitowa da shi ba. A yanzu ma an ɗebi waɗansu, an ɗebe su an tafi da su, an ɗebi maguzawa an tafi da su, an je a horar da su, a ilmantar da su, su dawo su kawo barazana, su dinga cewa to shikenan su Hausawa an cuce su, su yanzu za su ƙwato haƙƙin Hausawa. Saboda haka in ba ku manta ba, kwana-kwanan nan an mana menene ake kira bazata. Mutane ne sun yi shiga na musulunci, shi ake kira bazata. Kana ganin sai ka ɗauka musulmai ne da rawani da komai, amma tsantsan kafirai ne. To abin da yake kwantar mana da hankali shine Allah maɗaukin sarki ya gaya ma wannan shekara 1400 da abin da suka wuce, yace innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha summa takunu alaihim hasra summa yughlabun wallazina kafaru ila jahannama yusharun. Wallahi in na karanta wannan aya ce duk duniya ku je ku yi makircin, tunda Allah ya faɗa, alƙawarin Allah baya sabawa. Saboda haka ku je ku yi ta kashe kuɗin, amma ba za ku ci nasara ba.
Amma kuma wannan bai nuna mana cewa mu kwanta mu bacci ba. Dan wani za a shigo mashi da hanya ne ta ga kaman gaskiya ne abin, sai ya karɓa. To irin waɗannan mutane su ake wa wa'azi don su fahimta. Amma wanda yake yi kwangila ya ɗauko, kai ta wa'azinka ba zai saurare ka ba. Duk wanda yake ɗan kwangila ne, gashi na yanzu ƴan kwangilan da aka ɗauka su suka zawo yanzu suka zama mana su burbuɗin ƴan tatsi ne, suka canja suna suka koma Kala Kato. Kafirci tsantsa. Mutum ya ce kwata-kwata ba ruwanci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi, amma shi maganarsa kuma ita ce a torati. To wannan dole ne sai mun gaya wa da Allah maɗaukin sarki ya sanya su da gaske suke yi, in sun gane gaskiyan sai su bari. ‘Yan uwa masu albarka, babu shakka Allah maɗaukin sarki ya ce mana innamal mu'minuna ikhwa, muminai ‘yan uwan juna ne. So dole ne sai mun zauna mun dunkule. Kar ka ruɗu da yaranka, kar ka ruɗu da ƙabilanka, kar ka ruɗu da tsayinka ko faɗinka ko dukiyarka, kar ka ruɗu da mulkinka, kar ka ruɗu da komai, ka ruɗu da abin da Allah ya ce ka yi, ka yi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bari, ka bari. Shikenan, in ka yi haka to ka tsira. Amma in ba haka ka yi ba, to kana cikin ruɗu, kana cikin ruɗani. Kuma mun sani yanzu nan ai sallah muka zo, ka duba yadda mutane suka zauna bayan Allah tsaf, shiru, kowa yana zaune yana tunanin mai Allah. Yanzu a ce addinin zamanin da ya zo, a ce duk masallacin nan mu tashi mu kama rawa muna tsalle-tsalle, masallacin zai ishe mu? Ko kuma da an zo an same mu a ɗauke a ce wannan duk sun haukace, duk sun haukace. A je a gan mu dai mun tayi da mutane masu mutunci da martaba sun tayi suna tsalle, suna rawa, suna dukan kirjinsu. Kowa ya san wannan ba addini ba ne, shiƙiyanci ne. Shi yasa zaka samu cewa ƴan iska su ne suka yawa ciki. Zaka ga cewa wannan abin da aka yi ranar Asabar da aka wuce, zaka ga cewa ai ba ka ganin mutumin kirki salihi ba ka gan shi a cikin wannan abin ba. A ce mutum ya zauna a gaban jama'a ya rungumi mace, ya kama nononta yana matsawa, wai yana son manzon Allah. Bayan manzon Allah sallam ce wanda baka sani, matar da baka sani ba, hannunka ya shafa hannunta, gara a sa maka dalma, a narka dalma, a ɗora hannunka, a zuba maka a hannunka har dalman ta huce, ya fi sauƙi a kan ka taɓa jikin matar da ba taka ba. To wannan ba shakka ba ƙaramin ɓarna ba ne. Muna roƙon Allah ya kare mu, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarmu. Da ƙarshe akwai sanarwa babba da ya kamata kowa ya sani. In Allah ya sa mun kai muna da rai da nisan kwana, watakila Juma'a mai zuwa za ku ga canji mai yawa. Me ya jawo? Saboda shugaban ƙasa an ce wai zai zo ya sallah a nan. Idan shugaban ƙasa ko zai zo ya sallah a nan, to kun san cewa muna da ƙalubale a gaban mu. Tun rana ita yau jami'an tsaro suke zuwa, suna zuwa sati 3 da suka shuɗe, ko kullum sai sun zo sai an kewaya da su wannan masallacin. Saboda haka yanzu abin da suke cewa ranar Juma'a in ya tabbata zai zo din, to daga inda ake sa demarcation ɗin can tsakiyar masallacin nan za a kulle wurin da wannan ƙofofin za su karɓi kiɗin. Dan sun ce hatta liman sai sun san waye shi. A to ai na mai sauƙi ne, idan an hana ni shigowa sai in bari sai shi shugaban ƙasa Tinubu sai ya wuce musu sallah. To amma dai muna sanar da mutane da maƙotan masallaci da wanda suke gefen masallaci da masu kasuwa a gefen hanya, duk a wannan ranar ku yi haƙuri kawai, kar mutum ya zo ya ga wulaƙanci. Wanda suke gabar da masallaci, masu motoci gaba ɗaya sun ce ba motar da za ta shigo nan, duk motoci hatta wanda suka gayyata da gwamnoni da sarakuna sun ce a masallacin Idi za a ajiye masu motoci. Za su sa jami'an tsaro za su tsare wannan wurin tare da dukiyar mutane. Shauran wanda suka zo manya za su taho da kafa ne su taho. Wanda yake da katin shiga ya shiga, wanda bai da kati ya je can ya tsaya a baya. To abin da yasa muke sanarwa da wuri, saboda wayanda ba sani ba, wanda duk mutumin da yake jin cewa yana da dan wani abu ko yana da wurin da zai je da shauransu, to muna ba shi shawara kai ya zo ya je can ya yi sallah ya tafi abin shi, dan kar ya zo ya shiga cikin tarkon waɗannan mutanen, in suka zo sai yadda suka yi. Hukuncin ya saba da irin na da. Zamanin Sardauna idan za su zo layi muke tsayawa a titi, Sardauna ya zo ya dinga miƙa hannu ana gaggaisawa, ana gaggaisawa. Shugaban ƙasa in zai zo ba wani tsoro, ba wani tsaro, ba komai, haka yake tafiya da ƙafa ana gaisa da mutane. Amma yanzu tunda babu adalci a bayan ƙasa, to dole ne su ji tsoro. Mu ɗin ma dole ne a ji tsoron mu, su ɗin ma dole mu ji tsoron su, dan dukkan mu Kaman kumba ne kaman katarta, ƙwaryar sama ne da ta ƙasa. Domin inda za ka gane haka, ka ce mu talakawan mu ma muna cutar kanmu da kanmu, da zalunci da ƙarya da almundahana. To su ma haka suke, yadda muke nan haka suke. Saboda haka dole ne a kawo tsaro sosai. Muna kira ga al'umma da su ba da haɗin kai. Wataƙila wannan zuwan shi shine na farko, wataƙila shine ma na ƙarshe in ya zo ɗin kenan. Saboda haka don Allah kowa ya ba da haɗin kai, wanda zai zo ya zo da wuri, ya shiga inda zai shiga can, inda suka tare sun tare.
Kowa sai sun yi searching da tester.
To wannan dama mu an saba a zamanin Boko Haram ma, ko ba su zo ba, mu ma muna yin searching ne. Saboda haka dama haka yake. Saboda haka muna roƙon al'umma da su yi haƙuri wannan lokaci. Bayan Allah da suke sana'o'insu, su ɗan yi haƙuri zuwa lokacin da za a yi sallah, su tattara nasu ina su koma, shikenan mu koma ka normal kamar yadda muka saba. Waɗanda suke shigowa nan da shauransu su yi haƙuri, domin ba za su samu shigowa ba a rana ita in har zai zo ɗin. Domin komai za su zo, ko gidan gwamnati za su je, in shugaban ƙasa zai zo, to security shugaban ƙasa su suke ƙwace komai. Security gidan gwamnati ba su da kataɓus, ba abin da za su iya yi. To saboda haka muna sanar da mutane, Allah ya sa in zai zo, Allah ya sa ya zo lafiya ya gama lafiya. Allah ya sa zuwan shi kuma ya zama amfani gare mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ya zaunar da wannan gari namu lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Akwai mutane da dama da suka aiko cewa da Allah suna son a yi musu addu'a. To na san a cikin ku ma nan akwai waɗanda suke buƙatan addu'an. To kuma a cikin ku akwai wanda in yayi addu'an Allah yana amsa. To duka mai addu'a, duk wani mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya mishi buƙatarsa. Duk wani wanda yake fama da rashin lafiya, Allah ya bashi lafiya. Duk wani wanda ɗan uwan shi ya shiga cikin wani hali na ƙaƙa na kayi, Allah ya fidda shi daga cikin wannan hali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lafiya da zaman lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yau sai a je shi a nan ko?
Sa ta addu'a Allah ya sare maka, Allah ya ba su zaman lafiya. Muna fatan Allah ya sare ba su kuma zaman lafiya. An yi auren.
Allah abin da kake. Juya. Baya. Baya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. عباد الله، يقول سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون عباد الله، حديثنا اليوم عن داء القضاة وفتنة قديمة فرقت القلوب ومزقت الصفوف وأوقدت نار الفتنة بين الناس وبين الأمم والشعوب، ألا وهو التعصب القبلي الذي نهى عنه الإسلام وحذر منه أشد التحذير. لقد جاء الإسلام ليكسر قيود الجاهلية وينشر العدل والمساواة ويجعل معيار التفاضل هو التقوى، لا النسب ولا الحسب. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقد أنكر النبي صلى الله عليه وسلم التعصب القبلي إنكارا شديدا، فقال: دعوها فإنها منتنة. وذلك حينما تنازع المهاجرون والأنصار وكل ينادي على قبيلته وجماعته. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم جعل من يدعو إلى العصبية الجاهلية ليس من أهل الإسلام بشيء، فقال: من قاتل تحت راية أمية يغضب لعصبة ويدعو إلى عصبة أو ينصر العصبة فقتل فقتلت الجاهلية. أيها الأحبة، لقد فهم الصحابة والسلف الصالح هذا المعنى العظيم، وكانوا لا يفضلون أحدا على أحد إلا بالتقوى والعمل الصالح. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. فيا عباد الله، احذروا التعصب للقبلية أو العرق أو اللون، فإنها دعوات الجاهلية تفرق ولا تجمع وتفسد ولا تصلح. كونوا عباد الله إخوانا كما أمركم ربكم، وتخلقوا بالأخلاق نبيكم، وكونوا دعاة وحدة، لا فرقة ولا سلام ولا فرقة ولا صراع. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. فيا عباد الله، أيها المسلمون، إن التعصب القبلي يزرع الحقد ويغذي الكراهية ويمنع الإنصاف ويؤدي إلى الظلم والعدوان. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس منا من دعا إلى عصبية، وليس منا من قاتل على عصبية، وليس منا من مات على عصبية. فلنطهر قلوبنا من هذه الأدران، ولننظر إلى الناس بعين الإيمان لا بعين الجاهلية، ولكن نكون كما وصفنا الله سبحانه وتعالى: إنما المؤمنون إخوة.
اللهم طهر قلوبنا من العصبية واجعلنا من عبادك المتقين، ووفقنا لما تحب وترضى، واجمع كلمتنا على الحق، ووحد صفوفنا على طاعتك. على عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ولاة أمورنا وأمور المسلمين وبطانتهم. اللهم وفقهم لما تحب وترضى، وانصرنا على أعدائنا. اللهم إنا نسألك لنا وللمسلمين من كل خير ونعوذ بك من كل شر. اللهم اشفنا، اللهم اشفنا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم عليك بأعداء المسلمين يا عزيز يا غفار. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم واجمع على الحق كلمتهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.